Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Boro. Shirin da muka saba gabatar muku da shi kai tsaye a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi daga nan far Progress Radio mita 97.3 a garin Gombe. Wata kuma shiri ne da ya saba ba ku dama ku shigo ku tambaya, inda muke kasancewa da malam kai tsaye a cikin watsa shirye-shiryen domin ansa tambayoyin ku tare da ba da fatawa daidai gwargwado kamar yadda a wata shirin musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum ne da jagoranci gabatar da shirin, da yau ma muna tare da malam, wato Sheikh Adam Muhammad Goro, a ɗakin watsa shirye-shiryen. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda muka saba, kafin mu tsunduma cikin shirin a tsundum, za mu saurari a tambihi daga bakin malam wanda ya zame mana mai matuƙar muhimmancin gaske idan muka saurara kuma muka yi amfani da shi kamar yadda yake mana a kowane mako. Akramakallahu, shirin namu na yau da me za a buɗe shi?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yau abin da za mu buɗe shirin da shi shine abin da satin nan na kamar an cika magana a kansa. Su ne kamar yaɗa labarun ƙarya wanda al'umma suke ta rubuce-rubuce, wanda wannan ba ƙaramar musifa ba ce a cikin al'umma, yaɗa labarin ƙarya ta yadda yake iya hargitsa wasu mutane kuma harzuƙa tashin hankali, ya kawo abubuwa, ya jefa fargaba, ya kuma sa tsoro iri daban-daban wato a cikin al'umma. Mun kalli ko manazarta sun kalli asbabul intishar sha'i'at, wato abubuwan da suke jawo labarbarun ƙarya su ta yaɗuwa. Wannan ba yanzu aka fara ba. Zamanin Annabi Musa an yi shi, zamanin su annabawa an yi shi, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi shi, musamman misali a zamanin Annabi wanda aka yi ma Aisha na ƙagen ƙarya da ƙazafi, da kuma shi annabin da kansa shi ma an masa ƙirƙiren irin waɗannan al'amura. Malamai suka ce abin da yake jawo shi, abu na farko kafin mu faɗi yadda musulunci ya yaƙi abu. Dama manzon Allah ya ce kafa bil mar'i isma, ya ishi mutum zunubi an yuhaddis kulla ma sami. Duk abin da ka ji a ce za ka yi magana a kansa, faɗa za ka tura, ya ishi ka zunubi. Amma mun ga yadda annabi ya ƙirga kaba'irai guda bakwai, daga cikinsu akwai kaulin zur, shi ne faɗan ƙarya da labarin da baka san kansa ba. Sannan kuma mun ga yadda Allah ya ce wa mai wannan labarin fasiki. To, duk waɗannan illoli ne. Malamai suka ce abin da yake sabbaba yaɗuwar labarin ƙarya, abu na farko shi ragabatun nafsiyya, san rai. Wato ɗan adam kawai ji yana son ta yaɗa abubuwan da ba su kenan ba, wannan yana sa shi cikin halaka. Na biyu suka ce mashairul karahiya, wato ƙiyayyar da kake ma wani, za ka so ka ta yaɗa mummunan labari. Wannan yana sa ɗan adam ya ƙago labarin ƙarya ya ɗora akan wani ya faɗa saboda baya son wancan mutum. Na uku suka ce alkhawfu wal qalq, wato shine kamar tsoron faruwar wani abu. Tsoron faruwar wani abu. Yanzu misali, haka kawai in an ce ga wata annoba ko wata cuta ko wani abu, sai kai ta ganin saboda tsoro da mutane shi sai su ƙago labarin ƙarya su ta faɗa, su rinƙa kambama ciwon bai kai haka ba. Wannan yana daga cikin abin da yake yaɗa labarun ƙarya. Na huɗu shine alkashfu an muzaharat tawa, wato mutane da wato suke son su buɗe tsiraicin mutane. Kawai kana son a ce wane ya kunyata, da haka sai ka ƙagi labari ka faɗa, masu bibiya kuma sai su ta bibiya saboda dama suna son wane sai ya kunyata. Wannan yana daga cikin abin da yake sabbaba labarin yaɗuwar labarin ƙarya. Sannan banda wannan shine wato kamar sun rufa ma wani kuma shi ma yana son ka ƙago ƙarya. Kana son ka rufe wani labari wanda kuma wataƙila ya tabbata akwai aibi a ciki, to shi ma zai sa ka yi ƙarya ka ƙagi wani labarin da ba shi kenan.
Banda wannan, abu na shida shine alaƙatul hamima, cikakkiyar alaƙa ta soyayya. Ita ma tana sa ka kai mutum labarin da bai kai ba, ka yi ƙarya sai ka tura. Sannan na bakwai shine alaƙatu bainan nas, ai adawa, gaba da ƙiyayya da take faruwa a tsakanin mutum da mutum, ko kuma almahabbatu bainan nas, soyayya tsakanin mutum da mutum. Wanda wannan kuma shine zai sa daga cewa daga wani ma ya naɗa ma kansa suna sai ce shi ɗan adawa ne, saboda ta yaɗa labarin ƙarya. Kuma za ka ga wani shi kuma supporter ne, zan haka shi ma zai ta ƙago labarin ƙarya. Duk ana samun wannan ko a siyasa ko a addini ko a harkar kasuwanci, a kowane gurare waɗannan abubuwan suna shiga. Ƙiyar ka ga wani tana sa ka ƙago labarin ƙarya ka tura, soyayyar ka ga wani kuma tana sa ka ƙago labarin ƙarya nan ma ka tura. To sai kuma wasa'il wanda aka ce su suna taimakawa wajen yaɗuwar waɗannan labarbarun ƙarya. Don ko kana da waɗancan abubuwa guda bakwai da muka ambata ko tara, a goma ma za mu iya cewa duk waɗannan abubuwan da muka ambata akwai matakai kuma da ake samu sai a samu ƙarfin wato yaɗa su. Ɗaya daga ciki shi ne abin da malamai suka ce Alhaji waya. Waya tana daga cikin abin da yanzu take yaɗa ƙarya. Wannan su taimakawa suke wajen yaɗuwar banza ta ƙarere. Sannan banda wannan suka ce dukkan abin da ya shafi wannan ɓangaren kafafen intanet, misali irin su Facebook, irin su Instagram kuke kiransa, irin su Twitter, irin su wane ne, duk waɗannan ɓangarorin an sa su daga cikin abubuwan da suke iya taimakawa wajen yaɗuwar ƙarya. Hakanan kuma wato wukalatul amba, ‘yan jaridu, su masu malamai sun ce suna daga cikin abin da suke iya taimakawa wajen yaɗuwar labari ko na gaskiya ko ba na gaskiya ba. Idan ɗan jarida ba zai ji tsoron Allah ba, zai iya faɗan duk abin da ya ji bai tabbatar ba, zai iya hargitsa ƙasa, zai iya hargitsa al'umma gaba ɗaya. So su da wukalatul amba, banda su kuma sai iza'a, shi gidan kansa gidan rediyo. Shi ma malamai sun ce yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen yaɗuwar tashin hankali ko kuma yaɗuwar kwantar da hankali. Sai kuma TV, sai mujallu, sai jaridu. Waɗannan duka suna daga cikin yaɗuwar labarbaru, wani lokacin su zama na gaskiya, wani lokacin kuma su zama ba na gaskiya ba. Amma dai almuhimmu abin zargi a ciki shine ka yaɗa labarin da ba haka yake ba. Wannan duk shine aibi. Amma in za ka faɗi abin da yake gaskiya ne kuma ba zai tada hankalin mutane ba, to kusan ma abin da kai yayi. Kamar yadda Ubangiji yake cewa fa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Idan al'amari ya faru na tsoro ko na samun aminci ko na ci gaba ko na wani abu, adha'u bihi, yanzu za ka ga mutane suna yaɗa shi. Amma shi Allah ya ce da za su dawo da wannan abun zuwa ga wato ma'abota al'amarin su bincika, la'alimahu allazina yastanbituna minhum, da sun gane ko kurakuran da suka yada ko da abu kama da. Kamar wannan ayar ta yi zargin masu yada labarin ƙarya, kuma ta ba su mafita na cewa duk abin da ka ji kafin ka yada, ka koma ga wanda labarin ya fito a wajen su kafin ka yada. Abin da ya sa musulunci ya yaƙi sha'i'a, yaɗa labarbarun ƙarya, ɗaya daga cikin abubuwa ɗin shine yana sa tashin hankali a ƙasa, yana kawo ruɗu, yana saka tsoro a zukatan mutane, yana sa gaba tsakanin wancan da wancan ko tsakanin waɗancan da waɗancan. Labarbarun ƙarya kuma yana zubar da mutuncin waɗanda aka yi ƙaryar a kansu. Sannan watakila kuma yana ɗaga darajar waɗanda ba su cancanci darajar su ta ɗaukaka ba. Waɗannan musulunci sai ya kalle su, sai ya yaƙi yaɗa munanan labarai ta ƙarya ta hanyoyi kamar guda takwas ko tara. Hanya ta farko, haddar al-islamu min al-ghiba. Musulunci ya tsawatar akan giba. Da haka duk abin da zaka ɗauka to gibar wani kake yi, in dai ba tabbas ba. Da haka shi yasa musulunci ya zo yake cewa wato ita gibar ma ta fi zina tsananin laifi.
Amma za ga mutane suna ta yi, kuma wani ya ce maka da a ce masa da ka ce ka je ka yi zina, zai yi ta zagi, zai yi ta munanan maganganu, amma zai zauna kuma ya giba, kuma giba ta fi zina illa. Kaga musulunci ya toshe wannan ƙofar kenan ta. Na biyu, sai musulunci ya umurni da tsare harshe. Kada ka yadda ka sake harshenka akan abin da bai dace ba. Kuma manzo Allah ya nuna cewa ba masu kwanciya a cikin wutar da ciki sai waɗanda suka sake harshen su yadda suka ga dama. Littafi guda wani malami ana kiran littafin Hasaidul Alsina, masu girbabbun harshe, waɗanda suke sake harshen su yadda suka ga dama. Na uku shine wato taqdimu zanni, husnul zanni bi akhik. Musulunci ya yaƙi yaɗa mummunan labari ta hanyar cewa ka yi ƙoƙari ka yi ma ɗan uwanka kyakkyawan zato. Duk abin da ka ji labari a kansa kar ka ce haka ne, kuma kar ka ɗora sai ka same shi, saboda ka zamanto husnul zanni. Ta wannan hanyar musulunci ya rage ya kuma kare ko ya yaƙi yaɗa mummunan labari, saboda ba zai karu ba. Na huɗu, musulunci yadda ya yaƙi wannan yaɗa mummunan labarai shine hasul Islami ala tasabbuti wa tabyin fi naqli al akhbar. Musulunci ya kwadaitar kafin ka yaɗa labari sai ka yi bincike, sai ka tabbatar, sai ka tabbata kafin ka ce ga labari sai ya tabbata haka. Duka abin da ya sa musulunci ya yaƙi wannan saboda waɗancan abubuwan da na ambata wanda yaɗa mummunan labari yake jawo. Na biyar shine annal insana mas'ul. To sai ka sani kuma cewa duk labarin da ka yaɗa na ƙarya to kai za a tambaya gobe kiyama. Kaga tunda kai za a tambaya ko, to musulunci ya ba da gudunmawa ta wajen yaƙar labarin ƙarya. Domin in dai har kana tuno Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka, to ba zai yi ka yaɗa ƙarya ba. Saboda haka wannan kai za a tambaya. Abu na shida shine nahal islamu an yutlaqu al-insan wato lisan ko yutalliqu al-kalam. Musulunci ya hana ka sake magana ba tare da kayi tunani ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ko ka faɗi alheri ko kai shiru. Domin duk magana da zaka faɗa ka tattauna ta, ko dai alheri ko kuma sharri. Kaga ta nan musulunci ya yaƙi me mummunan yaɗa labarbarun ƙarya. Na bakwai, irja'ul amri li ahli al-ikhtisas, mayar da al'amari. Kaga ta nan ma musulunci ya toshe me, ya toshe mummunan yaɗa labari. Ka mayar da al'amarin zuwa ga waɗanda suka keɓantu da wannan. So yanzu misali an ba da labari a kanka ko a kaina, to duk wanda ya ji labarin ya kamata ya dawo ya same ni ya tambaye ni. Ko a ce maka wani ya yi kaza, a zabi wani mutum a ce ya ce ya yi kaza ya yi kaza, so ya kamata ka ɗauko wanda ya faɗa sai ku tafi gurin wanda aka faɗa a kansa. Kaga musulunci ya yaƙi wannan al'amari. To sannan abu na ƙarshe shine na takwas, tafakkur fi awaqibil umur. Kafin ka yaɗa mummunan labari tsaya ka yi tunani me zai faru. Yanzu misali kawai kana zaune sai ka rubuta wani labari ka ce a wuri kaza ana kaza ana kaza. An gane? Shekara kusan 10 zan iya cewa kusan kamar 18 ina zaune a cikin jami'a a Maiduguri. Wani ya kama BBC sai muka ji wani irin labari. Sai ake cewa jami'ar Maiduguri babu shiga ba fita. Kuma ni ina cikin jami'ar a lokacin, billahi lazi wani gidan rediyo malam ba zan ambace shi ba, shi ya yaɗa wannan labari. A lokacin mu ko amfani da waya babu, ba maganar waya a wajen mu ko wani abu kamar da bale mu buga mu fara. To kanka an kara washe gari sai ga iyayen wasu yara sun fara shigowa. Suka zo suka samu jami'a kawai ana harka. Wani abu ne kawai wasu ɗalibai suka shiga cikin gari sai ya faru da su, su ɗaliban jami'a kawai sai aka ce jami'ar ba shi gaba. Malam iyaye duk hankalinsu ya tashi. To kafin ka faɗi labari, tafakkuru fi awaqib al-umur. Shi yasa musulunci ya yaƙi sha'i'at, ina nufin ya haɗa labarbarun ƙarya, kamar yadda a yanzu mutane suka mai da shi kamar sara. Wato muna da buƙatar komawa ga addini malam a rayuwar mu gaba ɗaya. Yanzu wallahi malam al'umma ta kai wani matsayi saboda rashin bin biyayya ga addinin, billahi lazi ya zama duk a ruɗe mu. Komai da ka sani muna cikin ruɗu, ba tsari, ba abin da yake tafiya akan tsari. Yanzu dai ka duba dai yadda musulunci ya faɗi abubuwa guda takwas, kuma na taƙaita su akan yadda musulunci ya yaƙi yaɗa labarin ƙarya.
Yanzu wannan hanyoyin ai ko gwamnati ya kamata a ce ta kula da su, yadda addini ya yaƙi labarin ƙarya. Kuma labarbarun ƙaryar nan duk suke tada hankali. Yanzu nan za ka fita. Yanzu idan ka yi misali accident ya zo ya faru, Allah sauƙi. Yanzu wani sai ya sa wayarsa sai ya ɗauka. Yana sawa sai ya tura a duniya. Mun samu ɗaliba wadda ita ma irin wannan ya faru. Babanta ya rasu, kafin iyayenta su ba da sanarwa a ce ma gashi gashi, a kira su a gaya mu. Duka duka wannan labarin da nake gaya bai wuce shekara 2. Kawai sai ga wani ya ɗau har hoton uban a makabar abin nan a asibiti, ya rasu ya kuma cilla. Tana makaranta wallahi sai ta yanki jiki ta faɗiya saboda ganin babanta kawai yanzu gashi. Wannan duka mun gan shi, kuma shi bai san zunubin da yake ɗauka saboda sha'i'a ya haɗa labarbaru ƙarya malam, yadda al'ummar nan ka ta zuwa ga wani. Yanzu ai baka da izinin sanar da mutuwar wani, iyalansa su suke izinin su. Baka ko likita sai dai ya gaya ma iyalan mutum cewa ko ya rasu, amma ba da sanarwa wannan ba naka ba. Ai accident ka ɗiba kai ta tura, ka ji magana baka san kanta ba ka ɗauka ka tura. Shi yasa manzon Allah ya ce kafa bil mar'i isman, ya ishe ka girman zunubi, wallahi ya ishe ka girman zunubi. Duk abin da ka gani ko duk abin da ka ji ka yi zance a kansa, to ya ishe ka girman zunubi. Yanzu kana gani sai a yi tura, ba a tambaya kuwa, ba a maganar bin a wannan yana da haƙƙi wannan kawai shikenan sai a ɗauka. Amma ga tanade-tanade da musulunci saboda ya kwantar da hankalin mutane, baya son fitin, baya son ɗaga hankali, baya son abin da zai kawo tsoro, baya son firgita mutum. Kai ko tsuntsu ba a son ka firgita shi, balle ɗan adam, ko dabba ba a son firgita. So wannan shine abin da za mu buɗe shirin da shi. Wala Allah kuma wannan babin watakila gaba ma ma sake kawo wasu abubuwa, saboda babi ne wanda mutane suke cikin sa a yanzu, kuma bai kamata a ci gaba da yin yaɗa labarin ƙarya ba, ba daidai ba ne. Na'am.
Allah saka da alkhairi akramakallah, da fatan mun ji baki ɗaya kuma za mu kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa da malam ya lissafa wanda musulunci ya tanadar domin mu samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a kowane lokaci. 08028111738, 07036953846, waɗannan su ne lambobi da za a kira domin yin tambaya a cikin wani shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Guru wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Progress mita 97.3 a garin Gombe a yanzu haka, wanda kuma wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Guru kamar yadda muke faɗa yana a cikin kasuwa ga mai buƙatar ɗaukan nauyinsa a wato domin samun lada na ilmantar da mutane. 08028111738 su ne lambobi kamar yadda nake maimaitawa ga masu kira domin yin tambaya. Ga kiran mu na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina yini?
Ina gajiya.
Suna mai gyaran waya a garin Kudu.
Na, to me kuke tambaya?
Gaskiya
Hello.
nan sosai domin zai ƙara jawo hankulan mutane akan cewa ya kamata masu sauraron labari ma ba kowane labari za ka ɗauka ka sa a zuciyarka ba, akan ya dame ka a cikin zukatanka, domin kuwa in kai ba ka yi amma ya kasance ka zauna da mai yaɗa labari, to wannan irin shirin da kuke yi shi zai faɗakar da mutane su daina da irin wani labari dinga damu. Domin mu ma kwanan nan akwai labarin da aka kawo mana akan cewa an fasa wani to a Adamawa kaza kaza, to abin ya yi mu to, amma da jin shirin nan yanzu a haka, to sai na ɗan samu natsuwa sakamakon malam ya kawo ayoyi da sauran tarihi na.
Na'am.
Hello. Ai, wannan ya labari yake ba mu, bari mu kira kuma kiran nasu ta yi ƙwarai da gaske.
Wannan dai ina ganin yana ƙarfafa labari yake bayarwa, amma yana da muhimmanci saboda yadda mutane suke ɗaukan su.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina ma malam fara alheri, sunana Muhammad mai kaji a wani katas.
Muna godiya.
Yawa, malam, ina da tambayoyi da guda biyu.
Na'am.
Akwai wani aboki na ne suka ɗan samu saɓani da iyalinsa.
Na'am.
Sai ta tafi gida, sai ta tafi gida kuma sai ya sa kwado ya rufe ɗaki.
Shin addini ta saku ne ko ba ta saku ba?
Na ɗaya kenan.
Ɗaya.
Sai kuma tambaya ta biyu.
Na
Akwai masu hali wanda suke cire zakka ya shi addini ya ko yaya? Tambaya na gaba.
na bari mu fara da tambayar shi ta farko. Akwai maganganu waɗanda suke yawo su ma wani lokaci daga bakunan ma'aurata. A ce cewa ya kulle ɗakinsa saboda ka saki ne. A'a, waɗannan duka ba sa ɗaukar lafazin saki, sai an fito da shi saraha. Wannan shi ne bincike da kuma tabbataccen dalilai kan cewa ba a cewa dan ya kulle ɗaki tunda ta tafi gidan, to ya kaga zai fita kan dole a rufe ɗaki. Amma fuqaha'u suka ce sai a tambaye shi me yake nufi. Idan ya ce yana nufin kawai shi kenan ta tafi ya sake ta, to ya tabbata. Amma idan ya ce ba saki yake nufi ba, ya ce ta je gidansu ne domin zai zo za a daidaita, to ba a cewa an yi saki. So akwai lafuzza irin waɗannan waɗanda wasu sun ɗauke su da zafin gaske cewa idan an same su ana cewa kamar saki, kamar ka cewa matarka misali kina da ƴanci. To duk waɗannan sai in an ce sai ka yi bayani cewa kana nufin saki kake nufi. Idan ya ce eh saki yake nufi, shi kenan ta saku. Amma idan ya ce ba saki ba ne, to ba a ɗaukar shi cewa wato saki. Ire-iren waɗannan suna nan da dama. Malaman fuqaha musamman na malikiya sun kawo lafuzza ire-iren waɗannan da ake neman bayani, wanda su ake kira kamar kinaya, a ce jeki gidan. Idan ta je, abin da ya kamata ita kuma ta faɗa ba cewa za ta yi asibiti, cewa za ta yi ya ce in zo gida. Shikenan babanta ko waliyinta kaga sai ya tura ita. Ka ce ta zo gida, me kake nufi? Ina nufin zan zo ni da ita za mu zauna da ku a fahimci matsalar. A ina nufin sake ta ne. Kaga wannan duka abin da kai bayani shine za a gaskata ka. Saboda haka da mujarradin cewa mace ta fita an kulle ɗaki ba a cewa an yi saki. Dama damanta ma masu tsanantawa ma cewa suka yi, misali kuna ɗakin ne sai kuka yi faɗa, kuwa sai ka runkudo ta kawai ka turo ta waje sai ka ja ɗakin ka rufe. To wannan shine kai kana ciki ka rufe, ita kuma tana waje. Wannan shine ma malaman suka fi ɗan tsananta. Amma dan ta fita ka ce ta je gida ba a ɗaukan sa magana sai idan wato ya bayyana manufarsa a cikin abin da yake nufi da wannan. To sai tambayar shi ta biyu. Hakikatan zakka wata aba ce wanda Allah ya shar'anta ta ne don ya fitar da mutane daga waɗanda ba su da shi, a fitar da su daga cikin rashi a kai su gidan samu. A ra'ayin wasu malamai ya bambanta daban-daban kan cewa lalle ne abin da ya kamata a yi wa ma wanda za a ba shi zakka. Ko mai fiqhul ibadat yanzu ya ce in za ka ba mutum zakka, in babu aula ya kamata ka ba shi abin da zai ishe shi ya ci a shekara. Idan don har ma sai da ya kawo ma'aikacin gwamnati, ya ce ma'aikacin gwamnati da yake da albashi amma albashinsa ba zai ishe shi cin abinci ba misali a shekara, zai kai matsayin da kamar zai ciyar da shi albashin a wata 10, kaga kenan wata 4 manejin ne. To ya ce idan ka cire zakka za ka ba mu irin wannan, sai kai lissafin albashinsa na wata 10 da abincin da zai ci misali, sai ka ba shi zakkar da za ta kai shi wata 4, sai ya zamanto cewa ya samu abin da zai ci a shekara, domin sai wata shekara kuma za a sake cirewa. To hakan ya kamata. Sannan wasu malamin kuma suna da ra'ayin cewa idan za ka ba wa mutum zakka ka ba shi abin da shi yanda zai kai a ce shi ma baɗi ya fitar da zakka. To wannan jama'a su ma sun kasu daga ƙasa zuwa ƙasa, ko daga gari zuwa gari, daga al'ada zuwa al'ada, daga kuma yawan mutane sun yi ta bayani a kansu. Cewa misali zai iya yiwuwa ka cire zakka amma mabukatan zakkar suna kewaye da kai kuma sun yi yawa, kuma duk wanda ka dunkule ka bashi watakila gabar da za ka samu da sauran saboda ba a ba su ba, da kuma gabar da za su yi da wanda aka bashi. To don gudun wannan gabar sai ka kacancana ta ka babu kowa. Wannan matsalar su kuma suka hanga a wannan ɓangaren.
Amma sun samu abin da ya fi kamata shi ne duk wanda za a bashi zakka a bashi abin da zai wadata shi, wanda alal aƙalli dai a ce abin nan da aka bashi zai iya ɗaukan nauyinsa na wata 2 ko 3. Wannan shine abin da ya kamata inda za a ba mutum zakka, shi aka fi so. To amma idan ba a samu hakan, larura za ta shiga ciki, kuma ba a cewa zakkar ba ce ba, sai dai kawai ba ta amfanar da manufarta ba. Amma ta yi amfanar da manufarta shine a samu wadatuwar talakawa. Wannan shine abin da yasa Allah ya shar'anta zakka, dan a samu yalwatuwa. To kuma ba a samu, don ka ba mutum 1000 yanzu ina zai je? Kusan ai zakkar sai ga bata fitar da amfanin da ake da buƙata. So don haka son samu a musulunci ya kamata inda a ba mutum zakkar a bashi wanda zai wadata da ita. Amma dai duk da haka kurewa malamai sun ce ba wai zakkar ba ce ba ne, ta yi amma akwai karhanci a ciki don ba haka ake so. Wallahu ta'ala a'lam.
Wa alaikum salam.
Ina yau malam barka da shigo.
Na'am.
Na'am.
Yawa, ana magana da Jawar Magaji garin Dankali Birdaika ya mutu da.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na dama akan abin da ya shafi sallah ne. Sau da yawa na sha gani ko limami ko kuma da ta masu mamun da misali in aka idar da fatiha haka misali, sai limami ya nuna mutane misali kamar ya idar da fatiha ya murda kayan haka, kamar misali dai a in daban tahiya aka dai kamar aka yi hakan kamar dai an sallame, amma shi a cikin karatun sallah ba cikin fatiha da zarar kawai ya idar da fatiha kawai za ka ga ya murda kayan sai ya ci gaba da karatu, ko a sirri ko dai ba a sirrance ba. To shi ne wannan abun shi kuma a ina ne matsayinsa?
To ga masu
Kuma ba ga hakan ma kuma na tambaya na biyu kuma na daga yatsu a lokacin idar da fatiha, a idar da tahiya haka misali
Ya kafin ka je ka tambayan ta biyu, kana ji?
Bar shi ya ƙare.
daga yatsu mutum in da ya gabatar da fatiha haka misali sai a daga hannu, kuma shi ma me matsayi? Ko da
Fatiha ko tahiya?
Tahiya.
Ya?
Tahiya ko fatiha?
A'a, shi fatihan idan sau da yawa idan aka gabatar da shi aka yi ko a sirrance dai haka misali sai a ga kamar limamin haka da ya murɗe kayan haka dai misali. To idan zaman tahiya kuma ake idan aka idar da tahiyan sai a ɗaga yatsu, nan ma dai tambayoyi guda biyu ne da haka misali duka da wayar din da kai.
To kafin mu wannan din bari dan tambaye ka ma.
Na'am.
Eh.
Su ma mun kurame ne ko kuma masu?
Bar shi ya tafi kawai, mun fahimci abin da yake nufi ai.
Na'am.
Da haka misali limamin ma suna haka ne. To mamu ma kuma wani lokacin sai ka ga kawai mamu kawai ya idar da fatihan kawai sai ya juya kayan.
Ya koya shi.
Dan ya nuna ma misali da ya idar da fatiha.
Na'am.
Kuma ba wannan.
Na'am. To mun fahimta.
Bari tun fara da tambayar da ya fara yi cewa idan an kai wani ƙarshen fatiha akan murɗa kai ko akan juyar da kai. Gaskiya asaliyan wannan babu shi a cikin. A ana yi, tabbas ana yau. Ai tun da ka ga malamai sun kawo shi a rubuce ana. A cikin sifatu salati na, to da sifatu salati suna da yawa. Akwai na sifatu salati nabi wanda Albani ko wanda Usaimin yayi. Akwai dai gasu nan daban-daban suna. Akwai nan littafin da ake kira Akhta'una fi yau, wato kurakuranmu ko Akhta'una fil mu'amala. Duka ya kawo irin waɗannan abubuwa. Ta yadda za ka ga liman sai ya gama karatun fatiha in asirri ne, sai ya murɗa kansa ko kudu ko arewa a cikin yana tsaye. Ba shi da asali, gaskiya ba shi da wani dalili. Shi ya kawo shi ne ma akan kurakuran da ake aikatawa a cikin sallah. Yana daga cikin kurakuran da, saboda babu wani asar da ya zo, ai babu wani hadisi da ya zo daga annabi, babu kuma wani abu da ya zo daga waɗanda suke a'imma jagorori da suka gabata da fuqaha'un malamai, babu shi. Abinda kawai aka sani shi ne karatun fatiha in asirri ne, ka karanta ka jiyar da kanka kai amin ɗinka duka wannan na yawa. To saboda haka ba shi da wani tushe. Haka kuma akwai wani abu shi ma da mutane suke yi. Misali za ka ga a sujjadar ƙarshe in an zo sai ga wani liman ma ya ɗago daga sujjadar shi kuma ya ƙi ɗago, ko addu'a yake shi ma bai da asali. Duk waɗannan abubuwan ba su da wani asali.
Kai bi kawai ake daga liman. Wanda aka liman ya ɗaga dole ka ɗaga, ba ka da zaɓi. Faduru kaifa ma dara aka annabi. Ka yi yadda ya juya kawai ka juya. Da haka wancan juyawa da ake na juya nan juya nan ba shi da wannan asali. Yau wannan kenan. Saboda haka idan wani ma yayi to kawai yayi ne bisa al'ada. Al'ada kuma ba ta shiga cikin shari'a. Shari'a daban, al'adar ka daban. Abinda annabi ya shar'anta shi ya kamata a yi. Saboda haka wannan duka baya cikin abin da aka zo da shi a cikin sallah. Sannan sai abin da yake cewa idan an yi tahiya sai ana daga yatsu, sai ga wani yayi watsan da yatsu, ba wanda ya sa shi. Eh, za ka ga yatsun duka gaba ɗaya ake ɗagawa. Wai ishara ce kamar ya gama ta yi. To wa yake ma ishara? Ni dai ba binka nake. Wanda yake kusa da kai ma ba binka yake, wanda ake bi liman. Saboda haka ko shi liman ba a ce ya nuna wa mutane isharar ya ita yi ba, kawai ya tashi an san ya gama tahiyarsa sai a bi. Abinda kawai aka ce a siffar tahiya shine idan ka zauna ka ɗora yatsunka a tafukan hannunka akan gwiwoyinka, sannan tafin hannunka na dama ka naɗe waɗannan yatsu wato guda uku, sannan ka miƙe ɗayar wadda manuniyar makusanciyarta ita ma sai ta bi wannan. Idan ka gama tahiya a haka yatsan yana miƙe, inda ake ma kaɗa ta kamar yadda Usaimin ya kawo shine idan za ka yi addu'o'i bayan ka gama tahiya ka yi salatin Ibrahimiyya, akwai addu'o'i da ake to a wannan za ka iya kaɗa yatsa. Amma a hadisi ya zo cewa za ka iya kaɗa yatsan, sannan kuma yatsun ka na hagu su kuma ba za su aiki ba, a ma tsuke su kamar yadda ake tsuke su a wajen sujada. Kamar yadda wani mutum ya taɓa gaya mana cewa ya kamata ni bidiyo wanda yake nuna sifar sallah, ya mana wannan ishara, kuma a lokacin mun yi magana na ne saboda yanzu duk abin da zan nuna ba za ka gan shi ba, sai dai ka ji magana, wataƙila kuma inda bidiyon sa ne za ka kalla. To akwai yadda ake da hannaye da duk yadda ya kamata, har zuwa za mu yi ƙoƙarin a ga cewa mun sallaci raka'a guda ɗaya complete kamar yadda annabi ya sallaci raka'a ɗaya a musi'us sala, ya ce masa duk sauran raka'o'in haka za ka yi. To wannan za mu yi shi, amma baza yatsu da ake a ɗaga a hantsila su babu wani hadisi da tabbata, babu fuqaha kuma da suke wannan magana. Kawai abu ne wanda mutane suka sa a cikin al'adar suka shar'anta maka, kuma suna ɗaukan ibada suke, ba ibada ba, saboda ba wanda ya shar'anta musu yin haka. Na.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam.
Ina yi malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Yawa, kuna magana da Malam Idris, mun kiya baki sun sai da zoya kan gadan hara.
Na.
Yawa malam, ga tambaya ta.
Na.
Yawa, yayan abokina ne.
Na.
To shi kuma ya bijirewa iyayensa, mamarsa kenan a taƙaice.
Eh.
To da ya zamo dai gida ɗaya ne suke.
Na.
Sai ya yi katanga tsakani. Sai ya kewaye katanga gidan kaɗai.
Da mahaifiyar ya batta waje?
Yawa, tsakaninsa da mahaifiyarsa.
Eh.
Sai ya fito da ƙofa ta gefen kudu.
Eh.
Ko kuma ta gefen yamma suke.
Eh.
Sai kawai ya daina zuwa wajen ta, babu gaisuwa kusan shekara ɗaya.
Mahaifiyar.
Kwata kwata ma baya son ya ji maganan mamarsa. To shi kanin natan kuma yana Gombe da iyalinsa. To sai ya zamo kawai mama tana walakanta a gidan. Sai ya ɗauko ta ya taho da ita. Sai da ta yi wata 6. To sai ta ce a ita za ta ɗan koma ta je ta zauna tun da tana da gida. To sai ta dawo gidan. Duk dai bai kula ta ba. To shi ɗan sai ya sayi abinci sai ya kai musu. To akwai ƙanninta mata, su suke girka musu. Shi kuma in ya girka ba zai kawo ba. Har ya hana matarsa ma guda biyu ne, yana da iyali, ya ce su daina zuwa gida. Duk abun da ake yi kar su je su gaishe da mamarsa. To shi ma kuma baya zuwa. Kuma ba wai wani abu ba, kawai haka ne, ban san dai kawai matsalan ba, amma ba wani abun da mamarsa ta masa ba komai haka kawai ya ɗauke masa. To shi ne wannan koronan da ya shiga, to dama yana da abun hannu. To da ikon Allah da ya hankali hankali yanzu bai da komai. Sai ya zamo sani yake kawo abinci yake kai wa matar, sai rannan matar ta fito daga gidan ta je ta gaishe da mamarsa.
Ya fara gani mamarsa.
Ya taƙaita.
To da ta je ta gaisuwa sai ta ga ana dafa shinkafa. Sai ta ce kai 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 kai, ai mu kan rabuwar mu da shinkafa ina ji watanni ba a magana. Ita ce wallahi sai na zo na ce wa shi kenan. Sai kanuwa
Yar mama sai take cewa to in Allah
Ka rage, ka kai mana inda kake son ka tambaya.
To shi
Saboda lokacin yana tafiya ne, mutane suna kan
Yawa, to shi kenan. To dai a taƙaice har yanzu babu magana.
Na.
To baya magana da mama har yanzu. To yanzu muna neman malam ne ka jawo mana kunnensa ne ko yaya ne?
Eh, to wannan akwai buƙatar taimake shi ƙwarai da gaske, domin yana kan hatsari, kuma hatsarin gaskiya ba na wasa ba. Domin ma tukunna ma wai da matarsa take cewa su da shinkafa. To ai tukuna ma su da mata akwai samun nutsuwa ma tukunna da saura. Tunda ai su ma karan kansu za ka iya samu wataƙila sun goyi bayansa ne aka ware uwar wataƙila. Dole zai shafe su. Ai musifar uwa ta fi musifar da take wajen uba. Saboda ai annabi sai da ya faɗi uwa sau uku sannan ya kawo uba a na huɗu. Kuma sama annabi cewa yake akwai mutane da Allah yake gaggauta yi musu azaba a duniya, baya bari sai an je lahira. Ɗaya daga cikinsu shine wanda yake wulaƙanta uwa. Shi wannan mutumin ina jin tsoron kafin ya mutu, in bai sa abu kafin ya mutu za a ga kaskancin da zai same shi da wulakancin da zai same shi. Babbar musifa ma shine ranar mutuwa ba zai iya kalmar shahada ba mai wasa. Wannan babbar musifa ce, ko ana ba shi kalmar shahada ba zai iya karɓa ba, ba zai iya karɓa ba. Saboda haka yana cikin hatsari ba na wasa ba. Abin da ya kamata a yi shine, idan shawara ce za mu bayar, da ya kamata a ce limamin da yake wannan anguwa ya san wannan labarin, a zauna da shi a masa nasiha iyaka domin a samu ya fita daga cikin wannan musiba. Amma in ba haka ba, da shi da arziki babban, wallahi ko yana da shi za su kare wannan tabbas. Domin annabi ya ce yu'ajjiluhum, ba wanda ya gudu da mutumin da ya ki uwarsa. Ta ya za ka katangance tsakaninka da mahaifiyarka, ka hana matanka zuwa? Me kake da shi kuma me kace, me kake ji, me zai faru? Da haka dole ka fuskanci kaskanci da wulakanci da kuncin rayuwa dukka, ko ka fara babu. Wallahi kafin ya mutu zai ga kaskancin da zai shiga, in dai ba tuba ya ba, kuma in ba ya fi masa tuba. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine wannan mutum kada ya ɗauka sallarsa ma za ta masa amfani a lahira, ba za ta mishi amfani. Don manzo Allah ya ce akwai mutanen da suke ba ma Allah wato kamar wahala wajen hisabi. Yayi azumi, yayi ibada, yayi azkar, yayi komai, duk abin da ka sani yayi, amma wallahi in an kalli ta wajen iyaye ba zai shiga aljanna ba, zai shiga aljanna ba ta wajen iyaye idan an kalli. Saboda haka mutane suna wasa da iyaye, ba abun wasa ba ne. Saboda haka wannan yana da buƙatar gaskiyar magana shine a lalle lalle ne a gaggauta zaunar da shi kuma a gaya masa irin hatsarin da yake ciki. Kuma waɗannan matan da in su da ɗaurin da yawunsu ake wannan abu, don ya kamata su ma bai kamata a ce su zo su ɗaure wa mutumin da zai shiga wuta gindi su zauna a haka, don bala'in su sai ya shafe su. Shi yasa yanzu za su shiga talauci, za su shiga kaskanci. Sa'an nan uwa uba, uwa uba yanzu ina gaya muku cewa Allah yana fushi da shi. A yanzu haka maganar da muke, Allah yana fushi da mutumin. Don manzon Allah ne ya faɗa ya ce yardar Allah tana cikin yardar iyaye, kuma iyayen ba su yi. Sannan fushin Ubangiji yana cikin fushin iyaye, da haka uwar tana fushi, da haka yanzu yana cikin fushin Ubangiji. Kuma in ya kuskure ya mutu a wannan hali, gaskiya akwai halaka tare da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Dole a gaya masa gaskiya, dole Allah ba ya sa yana sauraro ne, yana jin mutane a wannan halin da ake. Ma akwai musifa a ciki. Allah so.
Assalamu alaikum.
Hello.
Hello.
Malaman zaure ku da masu sauraro, barkan ku da
Na.
Ma'azina da yarwa jira da ku to zan ke magana na kira na muku fatan alkhairi. Allah muku albarka.
Muna godiya. Muna godiya. Allah ya saka da
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, ina maka fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Ibrahim Muhammad, ina kira daga anguwa Abuja Kwata.
Muna godiya.
Na tambaya na shine malam, gaskiya ina yawan samun shakku akan bacci. In nayi bacci to sai.
Sai in ringa jin a ban yi ba, kamar na yi ne, sai in jima a banɗaki ban fito ba. Kuma yakan yin haka ne lokacin da zan gabatar da ibada na sallah, zan je masallaci ko kuma zan yi ibada haka kuma a lokacin alwala ma. Ina nake kuma na ɗan yin bayani akwai abubuwan ko addu'o'i ko wani abin da zan ringa yi zan yi kuma. Assalamu alaikum.
Na farko dai in addu'a ce shine abin da annabi ya ce ka yi ta'awuzi. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai ita ce addu'a. Kuma ita ce zikirin da za ta zame maka tsakanin ka daga shaitan. Sannan na biyu, malamai sun yi ƙoƙarin sun ce ka ginu akan yaƙini. Wato duk wannan wasiwasin da yake shigo maka shaitan ne yake saka maka. Yaƙinin da zaka ɗauka ma kanka shine idan kai alwala, kada ka ɗauka cewa alwalar ka ta warware sai idan ka ji warin tusa ko ka ga fitan fitsari ko ka ji ƙaranta. Duk waɗannan guda uku in baka gansu ba kawai je kai sallah, ka yi watsi da su, shaiɗan ne yake maka wani. Domin manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya zo alwala ko ya alwala ya tasan masalla, shaiɗan ne yake busa, sai zo sa bakinsa ya ta busa a bakin dubura, sai ka ji kamar rihi kake ko kuma ka ji kamar fitsari ne. To shi yasa malamai suka ce in ka ga fitsarin ra'ayin aini ya zo, idan baka gan shi ba yi watsi, shaiɗan ne kawai, ka yi ta'awuzi ka ci gaba da sallar ka, zai rabu da kai. Sa'annan kuma idan rihi kake jin kamar kayi, to ɗayan biyu, ko ka ji warin ko ka ji karanta. Idan baka ji waɗannan ba, sunan ma annabi ya ce ka yi watsi da shi, ka yi ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ci gaba da sallah, shaiɗan ne yake maka wasu wasi. Idan kuma baka ɗauki wannan matakin ba, ka tsaya kana biye masa, to zai ci gaba da wasa da hankali kuma kullum karuwa zai. Wannan shine. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Ina tare da Abdulrahim da ke unguwan jihar Gado.
Na'am.
Ina ga malam fata alkai.
Muna godiya.
Yau to malam ina da ɗan tambayoyi ne guda biyu a gurguje.
Na'am.
Mutum da ya zo sallar magariba ko isha.
Na'am.
To ya samu raka'a biyu, bayan liman ya yi sallama an zai ci ko sauran zai karanta Fatiha da sura ne a bayyane ko kuma Fatiha ne kaɗai a asirce?
Na'am.
Tambaya na biyu. Muna son malam ya mana ƙarin bayani game da nafila na dare.
Na'am.
Wanda ake bayyanawa da kuma wanda ake asirtawa.
Na'am.
Da kuma lokacin da ake yin su irin raka'a biyu kafin azahar ko bayan azahar.
Na'am.
Ba muna son ƙarin bayani.
Jazakumullahu khair. Na'am.
Tashi lafiya.
To na farko, mutumin da ya samu raka'a guda biyu, wato ya samu liman yana kan ta biyu kenan, kaga ya samu zama har uku a cikin sallah a magariba. To idan ya tashi cikatowa, abin da zai cikato shine zai cikato mai su a mai fatiha ce kawai. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye, kuma shine abin da rasikhul ilmi suka tabbata cewa biyun nan su ne su a wajen su da ayyukan sahabbai suna kallon cewa ba a fara sallah daga ƙarshe, ana fara ta ne ko saboda haka biyun nan da ya samu su ne
Ɗora.
Yawa ɗorawa zai. Amma akwai akasin wannan fatawar daga wajen wasu malamai wanda suke ganin cewa tunda ya samu ɗaya mai sura da fatiha kuma an zauna ya sake bi ya samu ɗaya mai fatiha, an gane? To yanzu an zauna an yi tahiya an yi sallama, so idan ya tashi zai kawo mai fatiha da sura saboda ɗaya ya samu mai fatiha da sura. Wannan amma ba shine kauli mafi rinjaye yawa, amma dai akwai shi yawa. Saboda haka kenan a cikin waɗannan aqwal din idan da ɗaya ya amfani muna fata Allah ya karɓa. Idan kuma ya amfani da su duka biyu a wani lokaci to nan ma muna fata. Amma qaulur raji shine mai fatiha kaɗai kuma a tsaro. Wannan shine abin da yafi. To sannan sai batun nafilfilin dare. Su dukkan nafilar dare wanda ta shafi dare dukkansu a bayyane ake karatu. Kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, duk nafilar dare wato a bayyane ake, sai dai raka'ata fajr. Kaga ita dare ne amma kuma a wajen musulunci gari ya waye, saboda alfijir ya riga yake.
Kuma daga alfijir ya keto, to wuni ya shiga. Da haka ana yin ta ne a sirrance, ita ba za a bayyana ba. So wannan kenan. To sai kuma na filfili da yake kira rawaji. Kafin azahar ana yin huɗu, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama a sirrance. Sannan ya sallaci azahar raka'a huɗu ya sallama. Nan ya gama azkar ya sake sallatin biyu. Kaga kenan ya samu nawa? Ga huɗu ga biyu a nan, shida. To sannan kafin la'asar akwai ruwa da ta zo da zai iya yin biyu. Idan ya yi biyu kaga ya samu nawa kenan? Ya samu takwas ko? Idan kuma ya yi huɗu to ya samu nawa? 10. To kaga wannan kenan ba wato kafin la'asar. Ta sannan kuma kafin abin nan bayan magariba zai yi biyu, ya samu nawa kenan? A ya samu 10. A wancan kuma in huɗu ne ya samu 12. To haka nan bayan isha banda shafa'insa da wutiri nan ma zai iya yin biyu. Kaga su ne 12. Su ne wanda annabi ya ce in ka kiyaye su za a gina maka aljanna, za a gina maka gida a cikin gidan aljanna. Waɗannan 12 sunan rawaji. Waɗannan su ne na filfili da ake yi banda na filfilin dare. Na.
Akwai wanda kuma ke tambaya game da nan maganan fitan rana, kaman kamawan kaman yau Lahadi, yaushe ne a kira Lahadi bayan daren da sannan yaushe za ta kamar a tsari 12 sannan in ya ƙara ko da ke an shiga wani rana.
A wannan maganar bature.
Eh, maganar bature ne.
Yawa, to mu ba ruwanmu da maganar bature.
To na musulunci ya
A musulunci yanzu idan rana ta faɗi to ladi ta wuce. Wannan wurin da muke ciki yanzu daga magariba ta yi ladi ta wuce. Wannan daren na Litinin da rana tana faɗuwa, wannan shine kauli mafi rinjaye. Ka gane? Wato idan Alhamis aka kai aka yi sallar magariba to daren Juma'a ya shi. Juma'a kuma rana tana faɗuwa to daren Asabar ya shi. Wannan shine abin malamai sun yi wannan istinbadin a ƙarƙashin sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma. Sab'a layali, darare guda bakwai amma wuni takwas. Saboda haka kowane wuni darensa ne yake fara zuwa. Idan wunin ya zo rana ta faɗi to an gama da wannan wuni, illa Arfa, kamar yadda na ambata wancan, Arfa ce kawai ta saba da wannan, ita daren ta baya gabata, amma daren Juma'a yana gabata. An gane? Ita Arfa in an yi wuninta wannan daren da zai biyo shine daren kuma Arfa. Kamar yanzu misali a ce gobe ne Arfa za ta kama, to ba za a ce yau daren Arfa ba. Kuma alfarma ce Ubangiji ya wa mutane, saboda inda ya gabatar da daren ba a tsaya Arfa ba, to wanda ya zo da magariba rana ta faɗi ya samu isowa Arfa da ba zai samu tsayuwar Arfa ba. To sai Allah ya wa mutane wannan alfarma, an wuni a Arfa, kai kuma sai yanzu ka iso da daddare, to an yadda ka tsaya a gurin saboda kana cikin daren. Wannan alfarma ce wanda Ubangiji ya wa bayinsa. Na, to wannan shine.
Wanda ya faɗi kuma ma da ma da ma wanda ya da ne ya yi Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Abubakar yaya kai da malami na muku fatan alkhairi. To alhamdulillah. Gaskiya faɗakar wannan muna jin daɗin ta. To ga tambayoyi na guda biyu.
Na da wa muke magana?
Akwai wasu mata wanda in mijinsu ya ɓata musu rai sukan jefar mutum kamar yaro wanda bai wuce shekara 1 ba ko watanni ma su tafi kawai in suka fita ta. Su waɗannan ina zuwa ja hankalin su tun da yake malami yana mana fatawa. Gaskiya akwai irin su yawancin su hakan yakan faru, na gani ɗaya ba biyu ba, wani yaro ma sai ya kafa kwana a gidansu kafin a bi uwar a bi a ɗauki yaron a bi uwar a je a same ta a gida. To kaga yi waɗannan abubuwan ba ba ne. Sannan na biyu kuma
Akwai wanda kamar sallah sai ana sauri ana gudu, sai ka ga mutum an yi ruku, to dan rata dai kaɗan sai ka ga yana gudu. Sannan na biyu, akwai wanda kuma idan sahu ne gashi nan sahun a inda yake daban kaman gaba can bai shiga ba, sai ya zo tsaya baya, shi ma waɗannan duk dai bai haɗa sahu ba, kuma in kashe masa ko ka nuna masa ma kawai sai ya yi gurin da mutum.
Na uku.
To irin waɗannan dai duk waɗannan shi ma ina so in ji fatawansa ya ake ciki daga ciki. To mallam, Allah ya saka da alkhairi,
Amin. Amin.
ka ƙara rayuwa albarka, kuma Allah Ubangiji ya yawanta irinka irinka irinka, Allah ya yawanta mana su.
Amin. Amin muna. Amin, muna godiya.
Na gode, a sake lafiya, na gode.
Muna godiya. Madalla, na gode. A to na farko batun iyaye mata waɗanda idan an samu ɓacin rai sai su da yaro. Hakan dai ba shari'a ba ce, kuma hakan ba addini ba. Kuma hakan ba shi ke nuna jarumta da sai ka yi hakan ne za a iya gane amfanin ka. Domin duk abin da zai zama ka saba ma Allah, to ba ita ce hanyar da za ka bi ba don a gane matsayinka. Shi sa annabi ya ce ai innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Wato mai tsananin ƙarfi wanda ya gagari kowa shine wanda ko yayi fushi yakan tsaya akan shari'ar Allah, ba zai bi fushinsa ba. Wannan shine mai ƙarfi. Amma ya ce mai ƙarfin da zai kada kowa ko kuwa ba shine mai ƙarfi ba a gurin annabi. In dai shari'a ta zo zai yi fushi ya watsar da ita, to shi wannan ba mai ƙarfi ba, saboda ai shaidan ya kada shi. Tunda kuwa ya watsar da shari'a, to shaidan ya kada shi. Amma wanda ya tsaya akan shari'a shine ya kada shaidan, don haka shine mai ƙarfi a gurin annabi. So idan an samu saɓani ba watsar da shari'ar Allah. Abinda aka sani ita uwa yadda ta ɗauki da a ciki, haka kuma ko da rabuwa ne aka yi a wajen aure, misali auren ya mutu, to ba a cewa ta jefar da ɗa ta tafi. Domin ma hasali in ita ta mutu ba auren ne ya mutu ba, an ce a ɗauki ɗan ne ko ƴar a ba ma mahaifiya, ko kuma a ba wa mahaifiyar mahaifiyar, in babu ita a ba ma ƙanuwarta ko yarta ko dai danginta na mata, saboda girman daraja. To ta ya za a ita kuma ta yage ta jefa? To abin da nake jin tsoro akan wannan shine, kamar yadda ina jin in ban manta ba Imam Ghazali a cikin Ittihafu Sadatul Muttaqin ya yi maganganu masu kama da wannan, in dai ba na manta ba, yana cewa irin wannan uwar ta shafa ma kanta ruwa dan ɗan ba zai ji tausayin ta ba, ba ta sa abu, saboda ita kuma wulaƙanta shi da ta yi, ta kuma jefar da shi. To irin su ne za ka ga 'ya'yan sun girma, uwayen suna bin 'ya'yan su zo su taimake su, ba za su taimake su, saboda yadda kika hana shi abinci kuma kika wahalar da shi, kika azabtar da shi, wannan shine in kin yi wasa zai dasu a zuciyarsa.
Yana da alaƙa da tambaya ta
Kamar yadda soyayya kamar yadda ya istinbadin soyayya da tausayi a wajen saduwa yana sa ɗa ya ji tausayin uwa, yana sa ɗa ya ji tausayin uba. Amma ko uwa ce ake mata jima'i da ƙarfin tsiya, a wato da matsa mata, to shi ma ɗan zai fito da fushi. Wannan duk yayi istinbadin maganganu irin wannan, kuma duk shawarwari ne wanda yake bayarwa domin a samu tausayi a tsakani, saboda wannan rahamar dai ita ce abin nema da tausayi. Don haka bai kamata wato a yi hakan ɗin ba. Abin da ya kamata shine wato in rai ya ɓaci to kada a tsallake shari'a. An gane? An cewa in hankali ya tafi hankali yake nemo shi, to kada a zamanto ba wannan ba, a tsaya a yi abin yadda ya kamata.
hankali yake nemo shi ba.
To sai tambayar shi ta biyu akan batun gudu, yadda wasu suke zuwa suna gudu, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi idan aka tsayar da sallah kada ku zo mata alhali tas'auna, ku zo mata wato a matsayin mashi, ma'ana kar ku zo mata a matsayin masu gudu, ku zo a matsayin masu tafiya, saboda ana buƙatar rukuni lumani ne, rukuni ne wato a cikin sallah, ka zo mata da nutsuwa, ba buƙatar ka zo a guje. Tare da cewa wata rana Abubakar ya bi sallah ya kabbara, to sai yan tafiya a cikin sallah, a cikin ya isa sahu, kafin ya isa sahun ne ya kabbara kuma ya sunkuya sai ya tafiya. To amma ka san da yake mai Tuhfatul Ahwaz da mai Subulus Salam sun ce annabi yana da wasu idanu a bayan kafaɗar shi, kuma an ce idanuwan in ya kabbaran harama sukan buɗe, don haka sai ya ga abin da yake bayan. Don haka dai yana sallamewa ya ce Abubakar, Allahumma zid laka hirsan, Allah ya ƙara maka kwaɗayin bin jam'in sallah, amma wala ta kar ka ƙara. To wannan fa ba tafiya ba gudun ma yi ba kenan.
Ya sunkuya ne ya yi ruku'un ya tafiya, amma annabi ya gaya masa.
Ya gyara.
Saboda haka wanda ya zo da a gurguje, to gaskiya duk dumaninar da ake buƙata ba zai samu. Don haka a kiyaye.
Kuma ana yin
Shi yasa annabi ya ce abin da ka riska ka bi liman, abin da ya tsere maka ka cika. To duk wanda ya samu raka'a ya cika sallarsa. To sai na uku wanda yake cewa masu tsayawa akan sahu, wanda shi sahun bai cika ba kuma zai tsaya. Akwai irin waɗannan mutane wanda shaidan yake halaka su, domin shaidan ne yake halaka mutum irin wannan. Saboda za ma ka ji cewa har ma in an masa magana sai ya mursisi ya tsaya. Ko ni na taɓa samun wani, ni ka faɗa sama na dafa na ce mu shiga sahu, wala sai ya tsaya. Daga ƙarshe ma sai ya ɗauki da duma sai ya fita waje. Ya ki ma ya tsaya tukunna, ya ɗauki da duma ma sai ya fita waje, wai ya nuna mana shi ba zai ma yi abin da aka ce a yin ba. Na ce to shaidan zai kashe ka, shaidan zai kashe ka a banza kuma ya halaka ka.
ba ku kuka faɗa ba.
Saboda manzo Allah cewa la salata liman faridin khalfas saf, saboda a tsoratar da duk mutumin da shi kadai akwai gurin da zai shiga a sahu, ya ki shiga ya tsaya ya sallah shi kadai a bayan sahu, to bai da sallah. Wannan haka annabi ya faɗa. La salata liman faridin khalfas saffi, dukkan wani mutum ɗaya da zai tsaya lokaci ko da zai tsaya a bayan sahu, akwai gurin da zai shiga a cikin sahun ya ki shiga saboda taurin kansa, annabi ya ce bai da sallah. Babu wannan sallah. Duk wani nau'in ruku'u da ka sani yayi da sujjada da duk abin da tunda akwai fili kin shiga yi, to bai da sallah. Saboda haka mutane su daina taurin kai ma annabi, in annabi ya faɗa ka bi, don shine zaman lafiya. Wannan shine ko.
To Allah saka da alheri. Da ya zama damar shigo duk mun ji waɗannan fatoyi kuma da malam ya ba mu tare da shi muna godiya ƙwarai da gaske musamman na shi guda.
Ni ma na gode. Assalamu alaikum.
Abubakar sunana. Ta cikin.